Cikin dare an sami yara ƙwaya huɗu da suka mutu a jihar Kano waɗanda ba a san su wane ne ba, kuma ba a ma san daga inda suke ba. Wanda kuma aka samu ɗaya an harbe shi a ƙafarsa, bullet yana nan a ƙafarsa yana ɗingisawa tana ciwo. Kazalika an samu wasu daga cikinsu waɗanda suke ɗauke da ciwuka mabambanta da ake zargin suna iya gogawa wasu ma. Hukumar Hizba a jihar Kano ƙarƙashin Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, a wani aiki da ta yi na tsince ƙananan yara daga jihar Kano da ka iya zama ƙalubale a jihar Kano nan gaba, ta tattara kan yara ɗaiɗai aƙalla 230, waɗanda dukkaninsu aka yi aikin tattara su tare da ɗebe su tsakiyar dare daga ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 3 na dare a mabambantan lungu da saƙo na jihar Kano, wanda aka yi ittifaƙin aƙalla sama da yara 5,000 ne suke a jihar Kano suke gararan ba tare da sun san ina suka dosa ko kuma suke da makabuli ba, kamar yadda Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana.
Wanda ya ga abin da aka yi a wannan satin biyu na tsince yara da muka yi 230, ba su kai duk 230 ɗin ba wanda ya shekara 15. Yanzu haka suna nan akan na alhazai. Wannan danka ɗaya ce fa kaɗai. Mun yi tracing, akwai yara irin wannan sun kai 5,000 da suke gararan ba kan titi da tashoshi. Danka ɗaya, ɗiba ɗaya ce muka ɗebo 230, saboda gurin da za a je sun iya abin da zai iya ɗauka kenan. Da girma gwamna ya yadda, ya amince, ya bada haɗin kai, ya goyi baya, ya tanadi abubuwan da ya kamata a aje ma yaran nan kafin a tattara su. Waɗannan yara mun same su a gurare daban-daban, wasu ma kafin mu zo sun mutu, domin an samu gawawwakin wajen guda huɗu wanda sun riga sun mutu, sanyi da ciwo da zafi na raɗaɗin ciwo ya kashe wasu akan titi. Lokacin da muka je ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 3n dare, ka ga duk mai uwa ya tafi wajen uwarsa, duk mai makaranta ya tafi wajen makarantarsa, duk mai gida ya tafi gidansa. Ba mu fara wannan operation ba sai ƙarfe 1n dare. Kafin ƙarfe 3n dare muka samu kasance waɗannan yara a cikin gadoji da tashoshi da cikin kasuwanni. Kafin mu yi wannan, sai da muka kira shugabannin kasuwanni, muka zauna da su cewa akwai yara ƙanana da suke kwana a cikin kasuwa, a nan suke rayuwa, a nan suke girma, a nan ne makomarsu. Muka kira shugabannin tashoshi da ake da su a Kano, su ma muka yi musu bayani, muna son mu shirya tsince yara da suke kwana a cikin tashoshi, a ƙarƙashin teburan masu shayi da ƙarƙashin motoci da makamantansu. Muka kirawo shugabanni waɗanda suke kula da control na kan hanyoyi, muka yi magana da su. Wasu ma yaran mun same su ne a wani gidan kallo, wanda shi wannan mutumin ya buɗe ya ƙaramar sinima ce. Idan yaran suka je suka yawo, wani ya sata, wani ya ɗauko kayan mutane, to a wannan gurin suke zuwa su biya kuɗin kallo, su biya kuɗin kwana. Wannan teburan da ya sanya da bencina wanda yaran suke kallo a kai, to kuma yaro ya biya kuɗin kallonsa, ya biya kuɗin kwanansa, sai ya haɗa da kwana da kallo, washe gari kuma sai a sake shiga gari a tafi nema. Mun samu wasu suna rayuwa a railway. Railway ɗin nan kaɗa ko tun daga hanyar Madobi haka zo gidan Tahir. Akwai wasu 'yan tashoshi da aka yi ƙanana lokacin da aka ce railway zai dawo. Waɗannan tashoshi da railway ɗin ya daina zuwa, sai zama nan ne wurin kwanansu, nan ne gurin haihuwarsu. Wasu ma a nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka tashi. Hatsarin wannan shine time bomb ne. Waɗannan yara da suke girma a titi, ba wanda ya tausaya musu ya kai su makaranta, ba wanda ya tausaya musu ya kai su asibiti, ba wanda ya tausaya musu ya musu tarbiya, ba wanda ya ja su a jiki. Za su tashi da ƙeƙashasshiyar zuciya, za su tashi da rashin tarbiya, za su tashi da rashin tausayi, za su tashi da rashin kirki. Da an samu wani mugu mai mugunta a zuciyarsa, ya zo ya ɗauki makamai ya ba su, ya ce duk inda ku ga mai arziki ku harbe shi. Wallahi ba ta'addanci da ba za a yi da yaran nan ba. Domin yanzu abin takaici ma da muka zo mun tantance.
Kamar yadda kuka ji, ya bayyana cewar yaran gabaki ɗayansu babu wanda ya zarta wa shekara 15 da suke daga mabambantan jihohi a Najeriya zuwa jihar Kano. Ya kuma ba da tabbacin cewar waɗannan yara idan aka bar su haka aka ci gaba da barin irinsu, to za a wayi gari babu tsoro babu shakka a zuciyarsu, duk wanda ya sa su aikata wani mummunan al'amari a shirye suke da su aikata. Da ya ƙara da bayyana cewar zuwa yanzu fara aikin tattara yaran su kai kuma za su ci gaba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.